براءة من الله ورسوله عاهدتم فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. To alhamdulillah, za mu shiga wannan sura, suratul Tauba, wadda sura ce wadda take madaniya. In an ce madaniya, shine surar da aka saukar da ita bayan hijira, ko da a Maka ta sauka, ko a ina, in dai bayan hijira ne, to wannan ita ce madaniya. Ita kuma wadda ta sauka kafin hijira, wannan kuma ko ba a cikin garin Maka ta sauka ba, to wannan Makkiya ce. To ita wannan madaniya ce. Kuma wato kamar yadda aka sani, wato ta sauka ne jumlatan gabaki ɗayanta. Shi yasa kamar yadda Imam Bukhari ya rawaita daga Barra'u ɗan Azibin, yake cewa wato ita wannan sura ita ce ƙarshen sura wadda ta sauka, ba aya ba. Bayan ta akwai wasu wani ayoyin da suka sauka, amma sura jumlatan, Barra'u ya ce to wannan ita ce ƙarshen abin da ya sauka. Allahu alamu. Kuma kamar yadda aka sani, an saukar da ita ne wato a shekara ta 9 da hijirar shugaba sallallahu alaihi wasallama, bayan yaƙin Tabuka. Kuma wato kamar yadda aka ji yanzu an jata ba a yi mata bismillah ba. To ita haka ake janta, ba a yi mata bismillah. Kamar yadda akwai maganganu da yawa gurin malamai cewa me hikimar da isa ba a yi mata bismillah. Daga ciki wato wasu suka ce a haka ta sauka ga shugaba sallallahu alaihi wasallama babu bismillah. Wasu kuma suka ce a'a, wasu malaman, saboda can surar da take bayanta ita ce Amfali, suka ce kamar ai surar a haɗe take, shi yasa wasu abubuwan da ita Amfali ta ƙunsa kusan su ne a cikin ita Bara'a ɗin. To shi yasa kasancewa a cikin wannan surar an yanke wato bara'a, an yi bara'a ga su mushrikai, an ɗauki aminci, babu aminci tsakanin musulmi da kafirai, babu aminci. Saboda haka wannan saboda suka kuma al'adar Larabawa ne, idan za su rubuta wasiƙa ya zama wasiƙar cin ta ɗauke aminci, to ba sa yin bismillah. To da haka dai malamai sun yi maganganu akan haka, Allahu a'lam. To shine ta fara da bara'atun minallahi wa rasuli. Kuma an sani wato yadda aka ce mata suratul Taubati, to kuma ana kiranta da suratul Azabi, ana kiranta kuma da suratul Fadiha, ma'ana a cikinta an tona asirin su munafukai, Allah ya buɗe asirinsu. To ita shine ta fara da bara'atun minallahi wa rasulihi ila allazina ahadtum minal mushrikin. Wannan sura wato yankewa ne daga Allah da manzan Allah, cewa Allah da manzan Allah an yankewa ne zuwa wa'annan da kuka yi alkawari da su ga mushrikai, su ne mushrikai wanda kuka yi alkawari da su daga cikin mushrikai, cewa Allah da manzan Allah kuma an yanke duk, babu wani zancen alkawari tsakanin yanzu da su. Mutlaqan duk wani alkawari an yanke shi.
Shine Allah ya ce wato fasihu fil ardi arba'ata ashhurin. Ku mushrikai, tunda dai yanzu Allah da manzon Allah an yanke, wato babu sauran aminci tsakanin wato musulmi da mushrikai. Allah ya yanke wato igiya tsakaninsu ga su mushrikai. To fasihu fil ardi, dan haka ku mushrikai ku tafi fil ardi a cikin ƙasa arba'ata ashhurin, iya wata 4 kawai. Shine za ku tafi cikin wata hudun nan cikin aminci, duk inda za ku je ku shiga. Amma daga nan kuma to shikenan kuma an yanke wannan. Wa'alamu, ku sani, annakum ghairu mu'jizillah, ku ba za ku iya tsere wa Ubangiji ba. Wa anna Allah mukhzil kafirina, kuma haƙiƙa Allah mai kunyata kafirai ne. Na'am.
وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر، يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله، فإن تبتم فهو خير لكم، وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله، وبشر الذين كفروا بعذاب أليم.
To Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa wa azanin minallahi wa rasulihi, kuma sanarwa daga Allah da manzansa. Kaji ba shi duk inda kaji an ce Allah, Allah baya raba kansa da annabi. Can ma kaga bara'atun minallahi wa rasulihi, nan ma wa azanin minallahi wa rasulihi, sanarwa daga Allah da manzansa, ilan nasi, zuwa ga mutane, yawmal hajjil akbar, a ranar hajji babba, wato shine yawman nahari, ranar sallah. Annallaha, cewa Allah, abin da za a sanar da su a yawmal hajjil akbari shine ranar sallah. Abinda yasa aka ce mata yawmal hajjil akbari, wannan ranar kusan dukkanin abubuwan aikin hajji a wannan rana ake yin su. Ranar sallah kaga a rana ake yin jifa, a rana ake sauke dabbar hadaya, a rana ake dawafil ifada, a ranar ake yin aski. Shi za ka ce mata yawmal hajjil akbar. To sanarwa ne daga Allah da manzansa a yawmal hajjil akbari cewa Allah bari'un minal mushrikina wa rasuluhu, cewa Allah ya kuɓuta, ya yanke dukkanin wato wani alkawari da aka yi da su mushrikai, yanzu kuma babu shi. Wa rasuluhu, haka shugaba ma sallallahu alaihi wasallama ya yanke wannan alaƙa tsakanin yanzu musulmi da kafirai, duk wani alkawari da aka yi babu shi. Saboda a da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi alkawari da wasu daga cikin ƙabilu na Ƙuraishu, Larabawa. Hakanan su ma mutanen Madina an yi alkawari da su na zaman lafiya cewa musamman su Yahudu, za mu zauna lafiya da ku, ba cuta ba cutarwa, kada mu taimaka wa maƙiyanku a kanmu, kuma ka ku taimaka wa maƙiyanmu a kanku. Shi yasa wato a shekara, tunda kaga a shekara ta 6 da hijira, a lokacin aka yi Hudaybiya, shugaba sallallahu alaihi wasallama yi sulhi da Quraish. A lokacin duk harami Maka tana hannun su kafiran Maka. Sai a shekara ta 7, an zo shekara ta 8, aka yi fatahu Makka. Da aka yi fatahu Makka, aka zo aka buɗe Maka, kaga Maka ta dawo hannun shugaba alaihi salatu wassalam, ta fita daga hannun su mushrikai. Saboda haka to kaga daman kuma tuntuna an saukar da farzancin yin aikin haji, amma ba a samu damar aiwatar da aikin haji ba saboda makaɗin tana hannun mushrikai. A shekara ta 6 ma an zo za a shiga ai umara, shugaba zai shiga, ai kaga sun ce ba za a shiga ba. Shugaba sallallahu alaihi wasallam a nan Hudaybiya aka ruware aka dawo baya. Saboda haka to shekara ta 8 an buɗe maka, shekara ta 9 bayan an je Tabuka an dawo, to lokacin aikin hajji ya zo, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi nufin zai fita.
Sai aka ce, ai ya Rasulallahi, yanzu ita Maka, saboda a wannan lokacin an zo aikin hajji har da mushrikan ake yi, su kuma in sun zo za su yi aikin hajji mushrikai haka suke yi tsirara, sannan da wasu abubuwa da suka shishigar dai haka na shirku a cikin aikin hajji. Sai aka gawo shugaba, sai shugaba sallallahu alaihi wasallam bai fita ba, sai ya tura sayyidina Abubakar ya tafi ya zama amirul mu'minina, shine amirul hajji. To a lokacin wannan sura ta sauka, sayyidina Abubakar ya tafi har ya ci kamar kilomita kamar 70 da wani abu. To wannan sura kuma sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kirawo Sayyidina Ali, ya ce ya je ya tafi Maka ya riski da Abubakar Siddiq. In an je aikin haji al'umma musulmi sun taru, a karanta musu wannan sura cewa Allah a yanzu babu sauran aminci tsakanin musulmi da kafirai, duk wani alkawari da aka yi da su yanzu babu shi, Allah ya warware shi. Sayyidina Ali ya ɗau hanya ya tafi, ya tafi sai ya riski da Sayyidina Abubakar akan hanya. Sayyidina Abubakar da ya ji abin da Sayyidina Ali ya to da shi, to sai ya shiga cikin hali, sai ke ganin ko wani lamari ne kuma ya zo. An ce sai ya dawo gurin shugaba, sai shugaba sallallahu alaihi wasallam aka tabbata masa ai babu komai, kai ne amirul hajji. Shi kuma wannan saƙon babu wanda zai isar da shi sai ɗan gida. Ka san akwai saƙon da sai jininka. Sai na Ali kuma ahal baiti ne. Shugaba ya ce to wannan saƙon sai wanda yake daga cikin gidana. To shi ne daga nan sai na Abubakar ya tafi, kuma suka tafi da Sayyidina Ali. Shi sai na Abubakar yana amirul haji, sai na Ali kuma ya tafi da niyyar isar da saƙon manzon Allah na a karanta musu wato wannan sura, shine kamar ina tan wato daga farkon ta zuwa kamar aya 40. To shine kaga fa azzana yawman nahari bimina, wato ko Sayyidina Ali da aka je a nan Mina ya sanar da wannan ayar cewa Allah ya hujja ba'adal ami mushrikun, daga wannan shekarar babu sauran mushriki ya kuma zuwa aikin hajji, kuma ba a yadda wani ya zo ya dawafi a halin babu kaya a tare da shi ba. Allah ya ce fa in tubtum, idan kuka tuba ga barin kafirci, fa huwa khairul lakum, to wannan shi yafi alkhairi gare ku. Wa in tawallaytum, amma in kuka ba da baya ga barin imani, fa alamu annakum ghayru mu'jizillahi, ku sani ku ba za ku iya tserewa Allah ba, ba za ku gagara Allah ba. Wa bashirul ladzina kafaru bi azabin alim, wa'annan da suka kafirce wa Allah ka ba su labari, shine bishara. Bishara ai ta gatse ce, ai ba ai bishara da azaba. Yawwa, ka ba su labari da azaba wadda take alimun mai tsanani. Na'am, innal ladzina
إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين.
Illal ladina ahadtum minal mushrikina, sai dai ko wa'annan da kuka yi alkawari da su daga cikin mushrikai, sun malan yanqusukum shay'an, sannan ba su tauye muku da komai ba daga cikin sharaɗan alkawarin, su ba su tauye alkawarin da aka yi da su ba. Walam yuzahiru alaikum ahadan, sannan ba su taimaki wani daga cikin kafare a kanku ba. Fa atimmu ilaihim ahadahum ila muddatihim, to wa'annan Allah ya ce ku cika musu alkawarinsu har izuwa da lokacin da aka yi alkawarin da su zai ƙare. Wa'annan kuwa su ne Banu Damrata. Su Banu Damrata suna daga cikin ƙabilar Kinana. Tun a shekara ta biyu shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi alkawari da su cewa a zauna da mu da ku za mu zauna lafiya, kada ku taimaka wa maƙiyanmu a kanmu, mu ma da ba za mu taimaki maƙiyanku a kanku ba, mu zauna cikin aminci tsakaninmu da Da ku. To su Banu Damrata sai suka riƙe wannan alƙawarin, ba su warware wannan alƙawarin ba. To shine Allah ya ce sai dai ko wa'annan wanda ba su warware, ba su tauye komai cikin alƙawarin da aka yi da su ba, to wannan ku cika musu alƙawarin su ila muddatihim, ai ilan qida'i muddatihim, har lokacin da wato muddar wato alƙawarin zai ƙare. An ce shine a wannan lokacin bai fi zuwa wata 9 ba. Inna Allah yuhibbul muttaqin, haƙiƙa Ubangiji yana son wanda suke masu tsoronsa ta hanyar cika alƙawari. Na'am.
فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم.
Fa idan salaha al-ashhurul hurum, idan watanni masu alfarma suka wuce, Allah ya ce faqtulul mushrikina haisu wajadtuhum. To daga nan kuma duk inda kuka ga mushrikai to ku kashe su, in ji Allah. Wa khuzuhum, Allah ya ce ku kama su ta hanyar ku ribace su, wa hasruhum, ku tsare su har sai sun ji wahala sun zo sun shiga zuwa musulunci. Wa qudulahum kulla marsadin, sannan ku dakace su a dukkanin wata madakata. Fa in tabu, idan suka tuba suka bar kafirci, wa aqamus salata, suka tsaida da sallah, wa atawuz zakata, suka ba da zakka, fa khallu sabilahum, Allah ya ce to kuma ku ƙyale su. Kaga a nan saboda a lokacin musulunci yayi ƙarfi, an riga an buɗe maka, musulunci yayi ƙarfi, babu zancen kuma a saurara wani mushriki ya zo ya tasiri. Kuma kaga nan sai Allah ya ce fa in tabu, idan suka tuba ga barin kafirci, wa aqamus salata, suka tsaida sallah, wa atawuz zakata, suka ba da zakka. Me yasa ba a ce wai su mu Ramadana ba, sai aka kawo sallah da zakka? Saboda muhimmancin su. Ana iya yaƙar mutum in ya yin sallah, ana iya yaƙar mutum in ya yin zakka. Sannan yana daga cikin sharaɗin imani, mutum alamar imani a ga yana sallah. Yana daga cikin sharaɗin imani mutum ya dinga fitar da zakka, saboda muhimmancinsu. Kaga su bi kawai aka faɗa. Allah ya ce fa khallu sabilahum, ku ƙyale su. Inna Allah ghafurur rahim, haƙiƙa Ubangiji mai gafara ne, rahimun kuma mai jin kai ne ga wanda ya mai da lamarinsa zuwa gare shi, ya tuba ga barin shirku. Na'am.
وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه ذلك بأنهم قوم لا يعلمون.
Wa in ahadun minal mushriki nastajaraka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idan wani daga cikin mushrikai ya nemi ka amintar da shi, fa ajruhu, Allah ya ce to a amintar da shi din, hatta ya sama a kalaman la har ya zo ya ji zancen Allah, ya dinga jin Alqur'ani. Ya nema a zuwa amintar da shi, shi kar a kashe shi, amma bai musulunta ba, yana nan akan kafircinsa. Allah ya ce to a amintar da shi, a bar shi ya zauna dan ya zo ya dinga jin Alqur'ani. Summa ablughu ma'amana, sannan daga baya sai kuma a isar da shi gurin amincinsa. Wannan Alƙur'anin da ya ji kuma sai a ƙyale shi. Yaya kuma tun da ya ji zancen Allah, inda rabo sai musulunta. Zalika, wannan abubuwan da aka ambata, da annahum qaumun la ya'lamun, saboda mutane ne wanda ba sa sanin addinin Allah. Saboda haka babu makawa sai sun ji Alƙur'ani, sun ji lamarin Allah, sun ji lamarin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين.
Na'am, kaifa yakuna lil mushrikina ahadun, ta yaya zai yiwu a ce akwai wani alkawari ga su mushrikai a gurin Allah da manzansa? Ma'ana ba zai yiwu, ba zai zamo wato a ce a samu wani alkawari ga su mushrikai a gurin Allah da manzansa ba. Illal ladzina ahadtum, sai dai kowannan wanda kuka yi alkawari da su inda masjidil arami, a wajen masallaci mai alfarma. Nan shi Imamun Suyuti ya ce yawmal Hudaybiya, wato alkawarin da aka yi da su mushrikai a nan Hudaybiya. Wahum Quraishun, ya ce su ne Quraishawa. To mastaqamu lakum, muddin sun tsaya akan wannan alkawarin da kuka yi da su, ba su tauye wani abu daga cikin sharaɗin alkawarin ba, fastaqimu lahum, Allah ya ce to kuma ku tsaya musu wajen cika alkawarin. Inna Allah yuhibbul muttaqin, haƙiƙa Allah yana son wanda suka mashi sayinsa, masu tsoronsa. To nan wajen wasu daga cikin malaman tafsiri sun ci su ne dai wa'ancan Banu Damrata ɗin dai. Yawwa, saboda kaga ita wannan ayar ta sauka ne a shekara ta 9, wanda tuni da mun su Quraishu ai kaga a shekara ta 6 aka wannan alƙawarin da su, kuma a shekara ta 7, kusan a shekara ta 7 tuni da mun suka warware wannan alƙawarin. A shekara 8 kuma aka zo aka yi fatahu Makka. Nan kusan da wannan ta sauka lokacin tuni ma su Quraishu ai kaga sun warware, an riga an yi fatahu Makka. Yawwa, to shi yasa malamai suka, wasu daga cikin malamai suka ce a'a, akan su wa'ancan Banu Damrata din ne. Shi isa mutum baya da awar ilimi, haƙiƙanin ilimi na Allah ne. Wa ma utitu minal ilmi illa qalila. Yawwa, duk yadda ka kai da sani da sani da sani da sani, wata ran sai ga sai wani abin ya rufan ma. In dai mutum ne ba a martaba ta nubuwa ba, wata ran zai iya yin kuskure. Zai haka Imam Malik ya faɗa, ba wanda ba zai yi kuskure ba, zai iya kuskure ba in ba mu abocin wannan rauda ba, sai shugaba shine bai taba kuskure ba, kuma ba zai yi kuskure ba. Na'am, to mu je.
كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتابع قلوبهم وأكثرهم فاسقون.
Kaifa wa in yazharu alaikum, ta yaya alƙawari zai yi da mushrikai alhalin wa in yazharu alaikum, idan suka samu iko a kanku, la yarqubu fikum illan wala zimmatan, ba za su kiyaye wani kusanci ba ko wani alƙawari cikin kashe mumini. Haka mushrikai suke. Ai baya da za ku yi alƙawari da su, in kaga kai kun zauna da su lafiya to ba su samu dama ba ne. Amma ba yadda za a yi alƙawari da mushriki. Kaji abin da Allah ya ce, la yarqubu fikum illan wala zimmatan, ba sa kiyaye wani kusanci, duk irin kusancin da kuke da su, wani karaba, wani zumunci ko wani alƙawari, ba sa kiyaye wannan a cikin kashe mumini. Yurdun bi afwahihim, suna yardar da ku ne da bakunansu, wata abaqulubuhum, amma kuma zuciyarsu tana kin ku, wa aksaruhum fasiqun, yawa yawan su fasikai ne, masu warware alƙawari ne. Ba za ka samu mai warware alƙawari ba irin kafiri. Yawa, in ma kaga ana cewa akwai alƙawari bai sama ba ne.
آيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Ishtaro bi ayatin lahi samanan qalila, wato sun musanya ayoyin Allah da wani ɗan tamani na duniya ɗan kaɗan.
Ɗan kaɗan suka musanya shi, suka ba da imani, suka musanya shi da ayoyin Ubangiji. Fasaddu an sabili, don haka sai suka dinga tsare mutane ga barin tafarkin Allah. Innahum sa'a ma kanu ya'malun. Haƙiƙa abin wannan aiki nasu sa'a ya munana.
لا يرقب في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون.
Kaga nan dai Ubangiji munanan ayyukansu. Allah ya ce la yarqubuna fi mu'minin illan wala zimmatan, ba sa kiyayar, wato ba kiyaya wato a wajen kashe mumini, ba sa kiyayar za su yi warware. Wa ula'ika humul muhtadun. Allah ya su ne ɗan ta'adda, su kafirai. Kafiri shine ɗan ta'adda. Na'am.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون.
Fa in tabu, idan suka tuba ga barin shirku da Allah, wa aqamus salata, kuma suka tsaida sallah, wa atawuz zakata, suka ba da zakka, fa ihwanukum fid dini, to sun zama fa ƴan uwanku cikin addini. Kaga nan ma dai Allah da ya ce fa in tabu wa aqamus salata, sai ya ce wa atawuz zakata. Bayan sun tuba suka tsaida sallah suka ba da zakka. Kaga yayi shi yasa nan zai nuna ma muhimmancin sallah da zakka bayan imani. To abin da zai nuna imani ya cika, sai an ga tsayi da sallah, sai an gaba da zakka. Fa ikhwanukum fid dini, in suka yi haka to ɗan uwanku ne a cikin addini. Wani fasulul ayati, Allah ya ce muna bayyanar da ayoyi liqaumin ya'lamun, amma ga mutane wanda suke iya sani, suke tadabburi, suke lura a cikin ayoyin namu. Na'am.
وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم، إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون.
Fa in tabu wa in nakasu aymanahum, idan suka warware alƙawarin nasu, min ba da ahadihim, bayan kuma ƙulla alƙawarin nasu, wa ta'anu fi dinakum, suka yi suka a cikin addininku, faqatulu a'immatal kufr. Allah ya ce to ku kashe shugabannin kafircin. Maimakon kaga da sai ya ce faqatuluhum, sai Allah ya ce faqatulu a'immatal kufr. Allah ya fito da sunan su, su shugabannin nasu na kafircin, Allah ya ce ku kashe su. Innahum la aymana lahum, babu kuma alƙawari da su. La'allahum yantahun, ko cewa su za su hani gabarin kafirci. Duk wannan an yi ne don su hani gabarin kafirci, su dawo su musulunta. Na'am, ala.
ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين.
Ala tuqatiluna qauman, ala ɗin nan saboda kwadaitarwa ne. Yanzu ba za ku yaƙi mutanen da nakasu aymanahum, suka warware alƙawaransu ba, wahammu bi ikhrajin rasuli, suka himmatu gurin fitar da shugaba sallallahu alaihi wasallama min makkata, daga Maka, lokacin da suka haɗu suna yin shawara a ran Darun Nadawa, suka nemi fitar da shugaba dan abin da suka so su yi a janibin sayyidina Rasulullah, ai ba shi suka yi ba, ba su samu dama ba. Su abin da suka zo Darun Nadawa, Sun yi mitin ne, sun yi kulle-kulle su fitar da shugaba sallallahu alaihi wasallama daga cikin Maka ta hanyoyi uku. Ko dai wato su ɗauri ga janibinsa mai alfarma, subhanallahi, abin da suka faɗa kenan. Ko kuma a'a, su sanya shugaba sallallahu alaihi wasallama su fitar da janabinsa mai alfarma daga cikin garin Maka, ko kuma su nemi yin kisa ga janabinsa mai alfarma. Kaga duk Allah bai ba su iko ba. Ƙarshe shugaba sallallahu alaihi wasallam Ubangiji ya umarce shi yayi hijira daga cikin Maka, ya fita daga cikin Maka cikin aminci, cikin aminci wanda ba haka su suka so ba. Duk da kun san me ya faru, shugaba ya fito ya je gidan Sayyidina Abubakar, daga nan aka tafi garu saurin, aka yi kwana 3 da a ciki. Daga nan aka fito aka haɗu wayanda za su yi rakiya, su Abdullahi bin Uraiqi din, wanda shi Abdullahi bin Uraiqi din hayarsa aka ɗauko, shi bai ma musulunta ba. Sai na Abubakar ya ɗauko hayarsa aka biya shi, zai nuna hanyar da za a bi wadda Quraysh ba santa ba a tafi Madina. Sai kuma Amir ɗan Fuhairata, bawan Sayyidina Abubakar, wanda zai shine zai dinga hidima a cikin halin tafiya. Kaga cikin haka aka fita, amma su ba haka suka so ba, kamar yadda Allah ya faɗa, wa hammu bi ihrajir rasuli, sun yi nufin su fitar da shugaba sallallahu alaihi wasallama, wa hum bada'ukum awwala marratin. To ai su suka fara yaƙo ku a farkon karo da Allah ya ce a yaƙe su, ai kaga kamar kariya ne, su da suka fara yaƙo ku, wa hum bada'ukum awwala marratin, su suka fara yaƙaku, suka warware alƙawari. Saboda ai kaga bayan an yi alƙawari da su a Hudaybiya, akwai Banu Bakarin, wata ƙabila ce, sai suka shiga su aminci da kafaran Maka. Akwai Banu Khuza'ata, su kuma Banu Khuza'ata suka shiga suka ƙulla aminci da shugaba sallallahu alaihi wasallama cewa za a zauna lafiya shekara 10, kan wani ya faɗa wani. Kaga daga ƙarshe sai suka warware alƙawari, suka je suka faɗa kan Banu Khuza'a, su Banu Bakarin, kuma da taimakon su Quraishu. Kaga sun warware alƙawari kenan. Shi za Allah ya ce su suka fara yi muku, atahshawnahum, kwa dinga shayin su, fallahu ahqqu am takhshawhu, Allah shi ya fi cancanta ku shayin sa, in kuntum mu'minina, in kun kasance ku mu'minai ne. Na'am.
قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين.
Qatiluhum yu'adhibuhum Allah. Allah ya ce ku yaƙe su, Ubangiji ko zai azabta su ta hanyar karkashe su da ra'ayi, bi aidikum, a hannunku, wa yukhzihim, kuma Allah ya tozarta su, wa yansurkum alaihim, Allah kuma zai taimake ku a kansu, wa yashfi sudura qaumin mu'minina, Allah kuma ya yayi ya kawo waraka a zuciyar wa'annan mutane wanda suke muminai. Na'am. Wa yuzhib
ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم.
Wa yuzhiba gaiza qulubihim, Allah ya tafiyar da makaran nan ta zuciyoyinsu, ma'ana damuwar da take zuciyarsu Allah ya tafiyar da ita. Wa yatuballahu ala man yasha, kaji lamarin Allah kuma. Daga nan kuma Allah sai ya karɓi tuban wanda ya so, wanda ya so daga cikin kafiran kuma Allah sai ya karɓe shi kuma ya zo ya musulunta. Ba Allah ba ne? Yan duk waɗannan wanda aka yi wannan abin da su, da yawan su sun zo sun musulunta, Allah kuma ya karɓi tubansu. Yanzu kamar Abu Sufyana, duk wannan tun daga Maka, fitowar shugaba sallallahu alaihi wasallama daga Maka, da irin zuwa a zo a yaƙin Uhudu, duk abin da aka yi Abu Sufyana yana ciki. Duk da shi aka kusan shi ya jagoran jagabai, ya janyo jagaban yaƙin Uhudu. Amma daga baya sai ga Abu Sufyan ya musulunta. Sai ga shi ya musulunta. Irin su Hindu matarsa, wadda ita ce lokacin da a Uhudu aka kashe Sayyidina Hamza, kaga buɗe ƙirjinsa ta yi, ta kece ƙirjin Sayyidina Hamza, ta ɗauko hantarsa ta gatsa saboda ta huce haushi. To malam Allah ina ruwansa, wa yatuballahu ala man yasha'u.
Ƙarshe Allah zo ya karɓe ta a fatahu Makka, an zo da ita ta musulunta. Shugaba yana huɗuba alayhi salatu wassalam, an ce to daga yau daga cikin abubuwan da aka musu babu alfasha, kada a yi zina. Ta ce awata zinal hurratu, daman ya tana zina, duk da suna mushrikan su ba san wai ya dai bawa su wai ya wai wani alfasha ba. Aka ce kada ku kashe ƴaƴayenku, ta ce ina ƴaƴan wanda duk an kashe mana su a Badar. To daga baya kuma da imani ya shige ta, sai take cewa a da babu gidan da take so ta ga yayi ƙasa, janabin da take so ta ga yayi ƙasa, ta ce sai janabin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Ta ce amma a yanzu duk duniya ba wanda take so ta ga ɗaukakarsa, ta ga ci gabansa, ta ga darajarsa irin shugaba alaihi salatu wassalam. Da imanin ya shige ta, irin su yanzu irin su Ikrimatu, da shi aka yi Badar yana cikin kafirai, da shi aka yi Uhudu yana cikin kafirai. Kusan shi ne ma wanda ya zo wato ya karya lagon musulmai a cikin Uhudu. Shi Ikrimatu yana daga cikin Ikrimatu dan Abu Jahlin dai, wannan kafirin Abu Jahlin. To ɗansa, sai ga ɗansa ya zo ya zama mumini, ya musulunta. Sai ga shi a yaƙin Yarmouk a nan yin shahada, yana mai imani da Allah da manzan Allah. Sai Allah shi yake da abinsa, shi isa mutum ake jin tsoron Allah. Fa asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladzina adatu minhum mawaddatan wallahu qadirun. Allah shi ne mai yadda ya so. Shi yasa baka buɗe baki ka ce wato ka ce ai kai kawai kai ka gama da Allah, kai dan aljanna ne kawai kai yanki. A'a, baka yi, baka san ƙarshe haka ya zai yi ba. Kafiri baka sani ba. Gashi nan hadisin Ibn Mas'ud, gashi nan wato za a tattara halittar mutum a cikin mafi fayu mara bi arba'i da kalimatu bi katabu rizqihi wa ajalihi wa shaqiyyin aw sa'idu. Tun a ciki za a yi haka, mutum za a tabbatar shi ko dan wuta ne ko dan aljanna. To baka san ƙarshen ba. Shi yasa mutum sai dai ya tsaya tsakanin khaufu da raja'i. Kana sa ran kana cikin rahamar Allah, kuma kana tsoron Ubangiji. Shi yasa Shehu mu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya tsawatar akan mutumin da zai miƙe kafarsa ya ce ai shi da Allah ya gama. Shehu ya ce a'a, duk da irin fadalala da ya kawo ta idan mutum ya riko zikiri da salati da hailala, shine wannan ɗariƙar. In nace wannan ɗariƙa, ai zikiri, salati, hailala ita ce ɗariƙar. Idan irin fadalar da mutum zai samu da shi da iyayensa da danginsu, sai ya ce amma ka ji tsoron Allah. Ai Allah ne faɗa, wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyatuhum. Wanda suka yi imani, zuriyarsu kuma suka bi su da imani, to za mu ruskar da zuriyarsu cikin abin da suke ciki na alkhairai. Shi yasa Shehu da ya faɗa ya ce duk wanda ya tabbata akan wannan harka ta zikiri, ta salati, ta hailala, ya ji tsoron Allah, to zai shiga aljanna da dukkanin wato zuriyarsa kamar yadda Allah ya faɗa. Sai ya ce amma kada ka miƙe kafa ka ce dole in Allah duk abin da ka yi Allah bai karɓa ba fa. Shehu Tijjani ya tsawatar ice kowa ya kai ka ji tsoron Allah, fala ya amanu makaran lahi illa alqawmul khasiruna. Shi yasa muke ka ji tsoron Allah. Duk abin da ya gaya ya faɗa, ya faɗa ne a babi na kyakkyawan zato ga Allah, saboda hadisin manzon Allah na Abu Dawud, la yu'minu ahadukum, la yamutu ahadukum illa wa huwa yusinu zanna billahi. Shugaba yake cewa kada ɗayan ku ya mutu face yana kyakkyawan zato ga Allah. To sai kai ta kyakkyawan zato ga Allah, insha Allah muna daga cikin rahamar Allah, insha Allah za mu shiga aljanna. Amma ba kai yanke ba, a'a, wannan ka ji tsoron Allah. Kowa ya kai baka san ƙarshen yayi ke ba. Yawa al'umuru bi khawatimiha. Na'am, to mu je. Wallahu alimun Hakim, Allah masani ne, hakimun kuma gwani ne. Na'am.
أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون.
Ahasibtum an tutraku walam ya'lamu Allahu allazina jahadu minkum. Yanzu kuna zaton kawai a ƙyale ku, Alhalin Ubangiji bai bayyanar da wanda suka yi jihadi daga cikinku ba, walam yattakhizu min dunillahi wala rasulihi wala almu'minina walija, sannan ba su riƙi wani abokin sirri, wani amini daga wuluji ne, wanda zai shiga zuciyarka, wanda zai zama abokin sirrinka ne, ba su riƙi wannan ba in ba Allah ba da manzan Allah da muminai. Amma muddin za ka roƙi kafirai su zama su ne abokan sirrinka, to da matsala. Kaji Allah ya ce walam yattakhizu min dunillahi wala rasulihi wala almu'minina walija, ba su riƙi abokin sirri ba, shine bidana wanda za ka amince masa ka dinga rufe ƙofa da shi, ya san komai na sirrinka. Ba su riƙi wannan ba in ba Allah da manzan Allah ba da muminai. Shi isa kuwa in dai za a yi haka sai an samu matsala. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ko in ce shari'a, ba ta hana ma'amala da kafirai ba, a yi cinikayya da su. Ya tabbata gashi nan duk mun karanta a cikin hadisi, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi cinikayya da wanda suke mushrikai. Musulunci bai hana a yi ciniki da kafirai ba ko wasu ma'amaloli, amma ka ɗauki kafiri ya zama shine abokin sirrinka, shine wanda za ku dinga kulla ƙofa da shi, to wannan ina. La yanhaakum Allahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Ba hana duk wannan ku kyautata musu ba, mu'amalar da shari'a ta yadda ku yi kamar cinikayya duk ku yi, amma su zama a biɗana ka abokan sirri, to wannan da matsala. Kuma duk inda kaga an yi wannan sai an samu matsala. Yanzu a nan ƙasar, can shugabanninmu na farko can ƙasar, su Sardauna, su Tafawa Ɓalewa, mutanen kirki ne a wannan lokacin, suna kishin nahiyar nan tamu. Amma me ya faru? Da suka ɗauki kafirai, masu gadin su ma kafiri ne, da su suke rufe ƙofa, suke komai da su. An ce su wa'annan ɗin su wani ko in zagu ko wane ne, an ce su suka kakkashe su. Haka aka ba mu labari. Yawwa, to haka yake. Na'am. Wallahu khabirun bima ta'malun, Allah masani ne bima ta'malun, da abin da kuke aikatawa. Na'am.
ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر، أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون.
Ma kana lil mushrikina ay ya'muru masajidallahi, ai baya yiwuwa ga waɗanda suke mushrikai su dinga raya masallatan Allah, shahidina ala anfusihim bil kufri, suna masu shaida wato a kansu da kafirci, a ce su kuma za su dinga rayar da masallatan Allah. Ula'ika habitat a'maluhum, wannan ku ayyukansu ya ɓaci. Wa fin naruhum khalidu, wato za su tabbata su wa'annan a wuta. Wannan ƙwaya ta sauka ne lokacin da wasu jama'a daga cikin Qurayshawa irin su Abbas dan Abdul Muttalibi, lokacin da aka ribace su a ranar Badar. To shikenan sai suke fuskantar sahabban manzo Allah, suke cewa to yanzu suna su zargin su akan kafirci, suna kwa dinga zargin mu akan kafirci, ai mu ma muna da alkhairi, ba mu ne muke shayar da alhazai ba, ba mu muke kula da ɗakin Allah ba, haramin Maka. In kun kula da wannan, in ba imani menene amfanin sa? Innama ya'muru masajidallahi.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. Dahir dai Wanda suke rayar da masallatan Allah, to wanda suka yi imani da Allah da ranar lahira, to su suke rayar da masallacin Allah. Wa aqama salata, kuma suka tsayi da sallah, wa ata zakata, kuma ya ba da zakka, wa lam yakhsha illa Allah, wanda kuma bai ji shayin komai ba sai Allah, to wannan shi yake raya masallacin Allah. Fa asa, tabbas, kamar yadda Ibn Abbas ya faɗa, duk wani asa a cikin Alƙur'ani to wannan wajibatun ne. Fa asa, tabbas, ula'ika, wa'annan, an yakunu minal mutadina, za su zamo daga cikin shiryayyu. Aja'altum siqayatal haji.
أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
Innama ya amuru masajidallahi. Na'am, aja'altum siqayatal haji wa imaratal masjidil harami, yanzu kwa dinga sanya shayar da alhazai da kuma rayar da masallaci mai alfarma, ma'ana kwa sanya waɗanda suke shayar da alhazai da rayar da masallaci mai alfarma su zamo kamar amana billahi wal yawmil akhir, kamar wanda yayi imani da Allah da ranar lahira, wajahada fi sabilillahi, yayi jihadi a cikin ɗaukaka addinin Allah, la yastawuna inda Allah, wannan ba za su yi daidai ba gurin Allah a cikin fifiko, ba za su taɓa yin daidai ba. Ba yadda za a dan mutum ya in dai ba imani, duk abin da zai to kamar haba'an mansura ne. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Haka aikin kafirai yake. Wani a ce za a zo a taimaka muku, za a ba ku tallafi, za a yi menene, duk wannan shirme ne in dai ba imani. In dai ba imani da Allah da shugaba, to mutum fanko ne. Wallahu la yahdil qawmaz zalimin, Allah baya shiryatar da mutane wanda suke zalimai. Wannan ma duk ta sauka ne akan shi Abbas dan Abdul Muttalib kafin ya musulunta. Ina ce yanzu ba ni nake shayar da alhazai ba, saboda aiki ne tun na gidan Banu Hashim. Daga baya kuma shi Abbas ya zo ya riki wannan aikin. To daga baya kuma bayan ya karɓi musulunci, shugaba ya tabbatar masa da wannan aikin na shayar da alhazai. Na'am, to mu je, mu je, mu je.
الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون.
Yubashshiruhum.
يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم.
Khalidina.
خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم.
Allazina amanu, wannan wanda suka yi imani da Allah, wa hajaru, suka yi hijira, suka bi shugaba sallallahu alaihi wasallama, wa jahadu fi sabilillahi, suka yi jihadi a cikin ɗaukaka Allah, bi amwalihim, suka yi jihadi cikin ɗaukaka addinin Allah, bi amwalihim, da dukiyoyinsu, wa anfusihim, da rayukansu. Kaga sai Allah ya gabatar da dukiya, saboda dukiya malam tana da ƙarfi a rai. Yawwa, kan ka samu wanda zai jihadi ya dinga ba da dukiyarsa a cikin addini, malam, da wuya. Duk wanda kaga yana fito da dukiyarsa yana miƙa ta gurin taimako, gurin lamarin Allah, to wannan sai dai waliyi. Yasa shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato innal aksarina humul aqalluna illa man qala bi yadihi hakaza wa hakaza, hadisin Bukhari. Wanda suke tara dukiya, to alkiyama su ne kuma banda ba alheri a tare da su, su ne suke da ƙarancin sakamako, sai illa man qala bi yadihi hakaza wa hakaza, sai wanda ya buɗe hannunsa ya ba wannan, ya ba wannan, ya ba wannan, to wannan shine ya ci a nan kuma zai je can ma ya kwashi garaɓasa. Allah sanya mu cikin su. San ana da kuɗi a dinga alkhairi.
Yawwa, amfanin in ka bar su kuma shikenan, iya wasu kai wa gadi. Yawwa, bi amwalihim wa anfusihim a azamu darajatan inda Allah, wa'annan su ne mafi girman daraja a gurin Allah daga wasunsu. Wa ulaika humul faizun, wa'annan su ne suka rabauta. Yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin min, ubangijin su ne musu bishara da rahama daga gare shi, wa ridwanin, ga kuma yardar Allah, ita ce babbar. Eh, yardar Allah ba shine can hadisin Muslimu, kaga in yan aljanna sun shiga aljanna sai Ubangiji ya ce musu to, kuma Ubangiji kuma sai ya gayyace su zuwa wani abin, sai ce ya Ubangiji, kai bana kaza, ka sa fuskan mu tefari, ka sanya mu aljanna. Shikenan sai Allah ya musu tajalli kuma na yardarsa, sai Allah ya buɗe musu zatinsa, ya buɗe mana insha Allah. Shikenan sai aljanna su ga faifayarona, wato sai su ga ma ashe wato ganin zatin Allah da samun yardar Allah ya fi aljannar daɗi. In aka buɗe, in Allah ya buɗe zatinsa, sai ka ga ashe ganin duba zuwa ga zatin Allah ya fi aljanna daɗi. Kasan kuma manzon Allah kuma shine sirrin Allah. Manzon Allah shine sirrin Allah, Abdullahi ne. Duk ba abin da Allah bai ba manzon Allah ba na daraja, Allah ne kaɗai ba za ka ce masa ba. Shi yasa ya ce wadau laltizazin fil jinani bi nuri lama hanna wal fatu kullu mubassari. Eh, shi yasa ganin ka zauna da manzon Allah ya fi aljanna daɗi. To amma ana son aljanna saboda a nan manzon Allah yake. Aljanna gidan annabi ce. Shi yasa Allah ya sa mu aljanna. Don muna tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama, dole a so aljanna saboda gidan annabi ne. Yawa, wa ulaika humul faizuna yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwanin wa jannatin lahum fiha na'imun muqim. Ni'ima matabbaciya ta tabbata gare su a cikin aljanna, khalidina fiha, za su dawwama a cikin ta abadan har abada. Inna Allaha, haqiqa Allah, indahu ajrun azim, sakamako mai girma ya tabbata a gurinsa. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina. Eh, ba za a shiga shi kenan ko?